Idan ka shiga Suratul Baƙara, an ambaci Alƙur'ani sau ɗaya. Duk wannan wajen izufi 4, kusan izu 5 ne a Bakara, amma duka yawan suru ayoyin nan da yawan ayoyi da dogayen nan, guda ɗaya kawai aka ambaci Alƙur'ani a Suratul Baƙara. Gaya mini.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku dinga irgawa.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
Idan akwai wani a Suratul Baƙara, ban yadda ya kawo a wani wuri ba, ya kawo ga miliyan 10. Eh, ƙwarai kuwa. A Bakara na ce, in akwai Ƙur'an a Bakara ya kawo. A Bakara kawai nake so. To eh, sai ka sake tsallakewa, bari ka ga yadda aka ambaci Ƙur'ani nan da kuke taro saboda shi, abun ban mamaki. Sai ka tsallake, kar ka damu, kar ka duba Ali Imrana, shiga Suratul Nisa'i, shi ma zaka samu ƙwaya ɗaya ne a cikin Suratul Nisa'i.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Ɗaya nan gwani, mu ƙara ɗaya. Alaramma, ka lallaba ko akwai a Ali Imrana ko na kaza suka kawo a Nisa'i, babu ko? To babu duka wannan. Bakara ɗaya, kaga Nisa'i ɗaya ko? To yanzu sai mu sake tashi, sai mu gangara da na musu. In kana so ka shiga musu Suratul Ma'ida, ka kawo shi ma ƙwaya ɗaya ne a cikin Suratul Ma'ida.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها.
Very good, excellent for you. Wannan duba duk Suratul Ma'ida, duk yawan nan ƙwaya ɗaya ka ambata. Aran maka yi ɗan gangaro kaɗan, shiga Suratul An'ami. In ka shiga Suratul An'ami, shi ma za ka samu ƙwaya ɗaya ne aka faɗa.
قل أي شيء أكبر شهادة قل الله.
To.
شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Don Allah ku kawo wata bazawara, zan biya sadaki yanzu yanzu na daura aure. Yanzu nan zan ba ma imam sadakin, za a daura aure yanzu nan za a daura. Sai dai kuma matarsa kar ta ji ni a ya ta hana ni zuwa gidan. Ka san mata, wato ana son mace ta iya soyayya ma mijinta. Ba wai mace ta zo ta ɗauko hijabi ta sa babba, kuma in miji ya zo ba soyayya, in ya zo ka ta dinga haka, ni usogi ba haka. Tana mijin na zuwa, duk da hijabinta nan, cire ta ce, "Hello baby." Ko da Ustaz ya ce, "Baby, I love you." Haka ake so. Musulunci, addinin Musulunci ba ƙauyen addini ba ne. Bari in ɗan baku wani ɗan labari kaɗan in wuce. Wani ya yi sabon aure, da ya sabon aure, kullum idan ya yi sallama gidan, ya ce, "Assalamu alaikum," sai matan sai ta falla da gudu. Sabon aure ne, sai ta falla da gudu, sai ta je ta ce, "Hello baby, how are you?" Shi kuma sai ya ɗaga ta, idan irin inda Indiya suke ɗaga wannan, sai ya ɗaga ta haka, sai dropping ɗinta, sai ya aje ta. Rannan sai suka haifi yaro, irin yara masu saurin bakin nan, masu maganan nan. Yaro ya ɗan fara magana, mijin ya shigo, sai ya ce, "Assalamu alaikum." Ta ji, sai ta falla da gudu. Yaron na zaune, sai ta falla da gudu, sai ta ce, "Hello baby darling." Sai ɗaga ta, sai ya mata haka. Yaron yana bayan su, sai ya ce, "Shege baba."